Gaman jini da baya ɓoye hassada da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi ya cin magaci in bai gazawa ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Sunana Fina Muhammad.
Kadda ya ma'aikaciyar Gaskiya Rediyo.
Ƙwarai, ita ce.
Yanzu na gane dalilin biyo ki da ni. Da gaske soyayya ta da ke gaskiya ce, saboda tun daga kan yadda kike yin labaranki da yadda ke ƙoƙarin ƙwato mata hakkinsu, hakan yana burge ni matuƙa.
Na gode.
Ba zan ɓoye miki ba Fina, wallahi na daɗe da sanki a cikin zuciyata tun kafin ga ki.
So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Na safiya. Taki lafiya.
Sai yanzu aka fito aiki.
Allah ya haƙuri.
A koma gida. Ka koma gida, yau ba aiki.
Ya haƙuri Allah bai.
Ka koma gida, yau ba aiki. Ma'aikatan da muke buƙata sun cika. Ka koma gida kawai.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba
Abokina ne.
Akwai matsala.
Abokina, yau ɗaya ai hutu ka samu.
Wannan ba hutu ba ne abokina, Umma tana buƙatar shan kayan marmari kuma ba ni kuɗin da zan saya mata.
Allah sarki abokina, niyyar ka kyakkyawa ce.
Yanzu ban san a ina zan yi aikin da zan samu wannan kuɗin ba.
Amma abokina, akwai Mudi mai ruwa, inda za ka iya garuwa da sai mu je in sa ka ya baka kura. Kaga idan ka zagaya kai ciniki, sai ka koma ka bashi balas ɗin shi.
To me zai hana mu je?
Shikenan, mu je in haɗa ka da shi ya baka.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
Ba zata inda akan so ne ba a
Mutumina. Mai gidanmu ya ayyuka?
Wallahi kalau, tare da kuma wani ƙarin kalau ɗin.
To fa, kalau ɗin har guda biyu kenan. Da alama da yau kana cikin farin ciki.
Kana nufin yau kawai? To ai tun jiya ina cikin wani yanayi na farin ciki.
Ka ce mun yi anko kenan.
Kana nufin kana taya ni kenan? To ni ba ka san wani abu? Wallahi da alama ina ga na samu matar da zan aura.
Dan Allah.
Insha Allah.
Ka ce mun yi anko. Ni ma da alama na samu matar da zan aura.
Masha Allah. Amma ni ka san wani abu? Tun da ka zo ka same ni ka ganta na hotonta nake ta kallo.
Gaskiya ne. Amma dai gaskiya ya kamata a nuna mun wannan wace ce wadda ta yi nasarar wuf da zuciyarka.
Wannan ya zama wajibi. Assalamu alaikum. Eh, ina sanar da magana aikin mana. Eh. Okay, to shikenan. To ba matsala, zan kira ka zan lokacin ya zama magana.
Yau ne za mu yi wannan hirar, shine na ce bari in tuna maka.
Ni ma ba zan manta da wannan ranar ba. Da za ta sake haɗa ni da muradina ba.
Tattaunawa da masoyan naka shine muradinka?
A'a, tattaunawa dai da Fina dai ko?
Na gode sosai, ni kan kaina abin alfahari ne in tattauna da kai.
Kinga, ina kan hanya nan ba da daɗewa ba za ki gani.
Thank you once again.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Wannan abokina ne, kuma gaskiya na yadda da amanarsa.
Wannan ba magana ce ta amana ko rashin amana ba, magana ce ta akwai ko babu.
Abokina, inda hali ko cikin wa'yancan na ajan a duba mana ɗaya daga cikinsu mana.
Wayancan na gaya ma duk da masu su.
Dan Allah a taimaka.
Ba haka ba ne, wasu tun safe suke zuwa suke bin layi, wasu kuma tun da daddare suke yin buki.
Abokina, inda hali a taimaka a mun wannan alfarma, daga ita na alƙawari ba zan ƙara zuwa neman wata alfarma gurinka ba.
Gaskiya babu hali, ku ya.
To amma
Dakata. Kyale shi, idan da rabo wata rana sai mu samu. Mu je kawai.
Dakata.
Barka da wannan lokacin, tauraruwar da ke haskaka rayuwar Aminu Sale.
Rayuwar Aminu Sale haske ce ko da ni ko babu ni.
Safina, me yasa kike yawan gujewa duk wani haɗi da na yi mana ne?
Saboda bana so mu gina tubalin nadama a alaƙar mu.
Nadama akan me?
Rashin fahimta.
Safina, ai na riga da na fahimce ki cincini.
Da ka fahimci ba za ka ci gaba da yi min maganar soyayya ba.
Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba, ba zata inda
Babu yanda ya iya zuciyata. Ko da a ce na rufe bakina. Zuciyata ce take tunzura tunanina, Safina. Safina, ina son ki.
Yanzu dai me ya kawo ka gurina?
Dama kin yi baƙuwa ne tana jiran ki a reception. Na ce bari in zo in sanar da ke, sannan kuma na ƙara jaddada soyayya ta a gare ki.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Allah ya sani ba zan iya haƙura da ita ba, kuma zan iya rigima da kowa yi saboda ita. Ayan baki ji ba? Eh, da Allah ko Fina tana ciki?
A'a, ta fita wurin aiki tun da safe, har yanzu bata dawo ba.
To ko zan iya samun lamba ta da Allah a wurinki?
Wallahi bana da waya.
Baki da waya?
Eh.
To ko za ki shiga ciki da Allah ki samu lambar ta? Bakonta ne ni, haka za ki faɗa musu. A'a, kin ga daurewa za ki shiga ki karɓo min. Kuma ko da za ta dawo an jima sai ki ce mata producer ne ya zo gurinta.
To shikenan, ba damuwa.
To na gode. Allah ya sani ba zan haƙura da ita ba.
Da ruwa an ce a kawo jarka biyu a nan gida.
Taimako na zo nema. Mijina ne ya gudu ya banni da marayun yara. Shine na ce bari in zo neman taimako ko Allah zai sa a dace.
Ki yi haƙuri, zan yi fira yanzu. Idan na gama, zan yi rikodin ɗinki in sawa masu sauraro su ji damuwarki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairinsa, Ubangiji ya sake gama da duniya lafiya. Na gode, na gode, na gode.
Baƙon kina jiran ki.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wallahi babu numban ta, amma sai dai ka je gidan rediyo ka same ta ko kuma ka dawo an jima da daddare.
To shikenan, ba komai, na gode.
To ni ma na gode.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa kuma barkanmu da wannan lokaci daga nan gidan rediyon mu na Gaskiya Rediyo, a inda ni Aminu Sale nake kawo muku wannan ingantaccen shirin mai farin jini, wato Dandalin Taurari, inda Safina Muhammad take gabatar da shirin daga nan wannan gidan rediyon namu mai albarka. Wannan shiri namu yau yayi katari da wani babban jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Hausawa dai sun ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Dandalin Taurari. Bakon da za mu tattauna da shi a halin yanzu ba wani ba ne illa gwaninku gwaninmu, tauraron da yake kan sharafinsa a halin yanzu. Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, a yau muna tare da babban tauraron nan, wato Kamal Ali. Mu da masu sauraro za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Ka gabatar da kanka ga masu saurare.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Kamal Ali. Ni dai an haife ni a cikin unguwar Gwammaja a cikin jihar Kano. Sannan na yi karatu daga kan matakin firamare zuwa matakin digiri. Sannan na sauke Alkur'ani mai girma a makarantar Islamiyya kafin in shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa.
Da ni da masu sauraro za mu so mu ji, shin kana da aure ne ko baka da shi?
Eh, gaskiya ban da aure sai dai niyya.
Ok, sannan?
Zan yi amfani da wannan damar in sanarwa da duniya.
Muna jin ka.
Na haɗu da wata budurwa wadda ta sace min zuciyata har na rasa kaina gaba ɗaya. Wannan budurwa ba kowa bace face ke Fina. Eh, ina son ki Fina.
Kajo yana son ta bai ji kunya ba da idan duniya kowa na jin shi.
To me abin kunya a ciki bayan dukan su taurari ne kuma kowa yanzu lokacin ta yake ci?
To za mu ga mai duniya ta ce.
Ai ne abin yayi daidai kenan.
Ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani wato na more rayuwa kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 08037036836. Mu ne na ɗaya lamba ɗaya domin samun muku da kayan wutar lantarki na zamani.
Koma ciki, muna kallon ƙofar. Ƙara ɓuya. Haka zaki. Kin fita. Mu je rolling.
Me shoot. Silent. Roll.
Action. Waye ce miki zaki koma?
Silent.
Ai ba mu ganta ba.
Silent, silent.
Pick up.
Silent, silent.
Pick up.
Dariya ki riƙe.
Silent.
Action.
Cinye min tsauri.
Kai haƙuri.
Baki laifin komai ba.
Tun ɗazu nake cewa kowa saka wayarsa a silent. Wai me yasa ake mana haka?
Tattaka ganyen nan kuɗin mun afuwa. Kana ji kuma wallahi ya kwararo abin da gaskiya ya kyau wallahi.
Muje muje in dora ta shigo kawai, ta shigo.
Kowa ya sa wayar shi
Ta koma, ta shigo, koma ki shigo. Muje muje.
Muje. Take two.
Pick up. Action.
Kin ki ɗaukar wayata tun jiya. Ba jin muryarki, ba ganin fuskarki. Wannan hukuncin ya min tsauri. Ba ki buƙatar ba da haƙuri, ba ki laifin komai ba.
Amma ɗazun hannunta a haka yake kuma gilan wannan
Me?
Kuje, ni na zaune ta baya ban ga.
Tana yin wancan abin ɗazun ɗan kuna mana magana.
Ni na zaune a can na Ban kalli.
Me wai?
Kai fiye wata. Gyalanta a haka yake, hannunta ne kawai a haka.
Riƙe, za ki riƙe, mu je.
Kin gane? Kina zuwa haka
kin manta abu. Kuma na ga kin mu je, zan gaya miki.
Pick up. Action. Debi maimaita mata.
Don Allah a warwasa kana mana hira, wannan ba ƙauna bace ba, mun sa hakkin mu kana mana surutu.
Action.